Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yan uwa, kamar yadda ku gani, wannan wani sabon bidiyo ne wanda yake tare da kamar irin training, wanda training ne daga yau in kuna so zan ga kawo mana training da ya shafi yadda zaka fara yin trading kana samun riba. Domin kuka lura a wannan bidiyon na wanda na yi, na shiga da dala 3 ne kawai, sai da na fito da dala kusan 30 riba. Idan kuna so zan dinga kawo muku yadda za mu dinga trading ɗaya bayan ɗaya, zamana cewa kamar training ne haka na yin trading za mu fara yi, domin yanzu babu abin da ya fi safe a cryptocurrency kamar yin trading, saboda in kana tunanin launching ɗin wani coin ne wanda za ka yi investing ka saka kuɗaɗen ka a ciki, ana samun 'yan damfara da waye waye. To shi kuma harkan trading baya da wani 'yan damfara a cikinsa. Wannan shine yanzu na kawo muku bidiyon. Idan har kuna so mu ci gaba da bidiyon nan, saboda akwai wanda yawanci suke tambaya na ya ake trading, ya ake trading, shine yasa na yau na ce kawai baran zauna in kawo mana yadda ake trading, ku ga yadda ni ma na samu kuɗi a cikinsa. Idan har kuna so mu ci gaba da kawo muku irin wannan, ku gaya mana a cikin comment, ku ce mu dinga kawo muku irin wannan trading step by step, yadda zamu da koyar da shi as a beginners. Sai ku gaya mana a cikin comment, lalle za mu tsaya mu nutsu mu koya muku yadda ake yin trading. Bari mu fara yin bidiyon. Farko shine ka tabbatar kana da kuɗi a cikin account ɗinka. Yanzu za mu fara yi da spot account. Zan nuna mana yadda za mu yi trading da kuma yadda za mu samu riba ta hanyar yin trading ɗin. Za mu fara yi da spot account. Ka tabbatar kana da kuɗi a spot account ɗinka. Wanda baka da kuɗi, za ka yi deposit daga P2P account. P2P account shine wurin da zaka saya coin, kowane irin coin da kake so shine zaka sayo. Bayan ka siyo coin din shine sannan zaka zo zaka yi trading. Ka tabbatar da kana da kuɗi a cikin spot account ɗinka. Yanzu kun duba nan, za ku ga ina da dala 29 ne. To abin da zaka yi na farko shine ga nan inda aka rubuta trade ɗin nan, zaka zo zaka shiga wurin trade. Abin da zaka duba wannan wurin shine wuri mai amfani wanda ya kamata ka mai da hankali a kai, ka tsaya ka nutsu ka ga me da me ake lura kamun a yi trading a wannan wurin. Kada ku manta, wannan shine trading na spot. Wannan na spot ne, ga na margin kuma a nan wurin. To wannan na spot ne za mu yi. Ka mai da hankali, ka tsaya ka ga me ne zan yi a wurin trading na spot account. Abin da za ka yi shine yanzu za ka zo za ka fara duba wurin sell da kuma wurin buy. Ga nan wurin market price kuma, wannan shine wurin market price. Wannan su ne masu sayarwa, wannan kuma su ne masu sayan coin din. Wato coin baya taba ƙara kuɗi har sai masu sayarwa sun saye shi a yadda mai sayarwa, har sai masu saya sun saye shi a yadda mai sayarwa ya bada price ɗinsa da yake so ya sayar. To shine idan har mai saya yadda ya saya, sai ka ga market ta ƙara ma wa coin kuɗi. Idan kuma ya zama da cewa mai sayarwa yana bada farashin sai yadda yake sayar, shi kuma mai saya baya saya a wannan price ɗin, shi ma yana bada farashi sa daban, to anan ne zaka ga cewa market tana rage ma wa coin kuɗi. To ta wannan dalilin ne ake yin trading. Taka ne kowane coin ma a duniya yake ƙara kuɗi. Yanzu ko lura, za ku ga cewa wannan su ne masu saya nan. Bari idan muka zo nan wurin koren muka danna, za ku ga sun fito babba. Bari mu shiga. Yanzu mun shiga, ga nan wurin masu saya nan an ce order sell, nan ko masu order buy. Sell su ne masu sayarwa, order buy kuma su ne masu saya. Yanzu bari mu fara shiga masu saya. Yau yanzu in kuka kula, za ku ga cewa nan wurin duk masu saya ne. Ga nan yadda su suke tayawa, yadda suke so su saya, yadda suke so su saya coin din. Kun gani yadda suke so su coin din, kuma ga yadda market ma take. In kuka kula yadda suke sayawa, suke sayan coin din, to haka market ma take, saboda ita market tana amfani da masu saya ne kawai, domin masu saya su ne masu amfani a wurinta. Bari mu koma ɓangaren ko masu sayarwa. A wayannan kuma da kake ganin su ne masu sayarwa. Yanzu nan wayannan su ne masu sayarwa, su kuma suna ƙara mawa, suna ƙoƙari su ƙara mawa coin ɗin farashi ne domin su ci riba a yadda suka siye shi. Yanzu ka kula cewa ga nan market yadda take, su ma suna tayawa ne, Sannan kuma suna cewa ga yadda suke so sayar da coin ɗinsu ne, sannan mai saya kuma sai yadda ya saya. Shi yasa za ku ga wani lokacin idan yayi ja, yana nufin cewa mai saya sun ba da farashin yadda suke so sayar, masu sayarwa sun ba da farashin yadda suke so sayar. Shi kuma in ka ga ya kore, to shine an saya kenan. Shi kuma mai saya ya yadda ya saya a wannan farashin ɗin da masu sayarwa suka bayar. Shine yasa za ku ga nan wurin yana ja yana kore. To yanzu bari mu koma gaba ɗaya. Shine wannan default ɗin nan kenan. To shi yasa za ku ga wannan shine masu saya, wannan shine masu sayarwa. To yadda za ka yi kai trading shine, za ka zo yanzu a misali, ni yanzu sayan coin ɗin zan yi tukunna. Zan zo zan duba ya mutane suke taya coin ɗin da yadda suke saya. To ni ma zan yi ƙoƙari ne, in ina so zan iya tayawa ƙasa da yadda mutane suke tayawa, in ina so kuma zan iya tayawa yadda mutane suke tayawa, gwargwadon yadda market take kawai. Yanzu nan wurin gashi, nan wurin an ce wurin saya, ni ina so in saya kenan. Ga nan wurin an saka limit. A nan wurin da aka saka ɗan arrow ɗin nan shine wurin bayanai ne akan cewa nan limit shine zan zaɓi limit ɗin da nake so na saya. Nan kuma shine wurin market. Idan na shiga wurin market ɗin nan, kawai zan saya coin ɗin a yadda market price yake ne kawai. Nan kuma shine wurin stop limit, wato zan zaɓi iya yadda nake so na saya ne, ko da a ce market ɗin bai zo a wannan price ɗin ba, su za su samun wannan limit, za su sa shi a wannan stop limit ɗin kawai. Idan na yi order, daga market ya yi ƙasa da yadda nake so na saya, to kawai su kuma za su yi cancel ɗin abin kawai. To wannan shine amfanin stop limit. Zan tsayar da value da nake sai na sayi coin ɗin ko kuma nake so na sayar, yadda daga yayi ƙasa da wannan coin ɗin kawai za su yi cancel ɗinsa ko kuma za su sayar da shi. Shine yanzu abin da za mu fara, mun fara daga limit. Daga limit shine yanzu a misali, yanzu kun ga yadda ake tayawa, kun ga yadda ake saya. To ni a misali yanzu zan zo in saya, zan zo in saye ta 574 ne suke tayawa, ga yadda market take. To ni yanzu baran taya a yadda market take ba, zan yi ƙoƙari ne in karya ma market din farashi ne tukuna, saboda zan yi abin da zan ci riba ne. In zan zo zan saka, kun ga cewa market ga tana da 57 574 ne point ba. Kar ka yi lissafi da wannan na bayan, kawai nan za ka yi lissafi. To ni yanzu bari ƙoƙari sai in sayi coin din a 57 57 57. Zan yi ƙoƙarin sayi coin din ne a 5774, tunda ya haura, yana haura. To nan he na barsa kawai a yadda 1 ɗin nan yake. Idan ina so, kun ga cewa ai yanzu duk da haka cewa na karya price ɗinta, amma dai tana tashi kawai. Shine kawai da kawai ka bar shi a nan wurin, sai baran bar shi kamar 00, tunda na ga market na yin ƙasa ƙasa ne, saboda mutane ne suke taya ta ƙasa da wannan price din. Saboda ni ma zan yi ƙoƙari ne in karya ma coin din price in saye shi, saboda ni ma in zo in ci riba. To sai na zo sun nan wurin. Nan wurin shine amount din abin da zaka saya. Zaka iya dannawa kawai. To dannawa yana bada wahala, gwara ka zo ka zaɓi irin wa'annan steps da ka gani guda na aka sa 25% nan, 55% nan, 75% nan, 100. Idan na zo na zaɓi 100, ina nufin duka coin ɗina zan saya. Na zo na zaɓi 70%, ina nufin a cikin coin ɗina za a saya na 75%, haka 50, haka ma 25. Yanzu zan zo, yanzu na zaɓi na 100% nake so na sayi coin ɗin. Sai na zo sai na danna. Yanzu na gama set limit ɗina. Yanzu sai na zo sai na danna buy. Kun ga yanzu na yi order. Duk wani abin da kai order sa nan ne zai zo. Yanzu bara a taɓa sayar min ba har sai farashin market ya dawo 1, ya dawo 574. Kun ga yanzu zai dawo, yanzu zai dawo, yanzu zai dawo, ya ƙara haura kuma. To yanzu daga ya dawo wurin, daga nan wurin ya dawo yau, yanzu kun ga ya dawo 00, har yayi ƙasa, ta yi ƙasa kenan. To yanzu abin da zan yi shine zan yi ƙoƙarin sai da wannan coin din, zan ƙara price na akan yadda na saka. Yanzu zan yi ƙoƙarin ƙara price ne. Yanzu zan zo sa a misali, baran saka 3 kawai, 30 wani abu, sai na saka 100%, sai na zo na danna buy. To kun ga yanzu cewa na yi order. Yanzu market daga ta zo nan wurin, za zama na cewa na ci riba kenan, na ci riban wani abu, na ci riba akan yadda na saya market din. Yanzu bari ku gani, yanzu za ta zo a hankali hankali da mutane suna sayawa, tunda kun ga har wani ya taya yadda ni ma na taya a hankali. To idan har aka samu wanda ya saya, kun ga yanzu wani ya saya. To yanzu hakan da na inda yanzu na ci riban coin ɗina, na riga da na sai da shi. Yanzu zan ƙara komawa sai na ƙara saya. To haka ake yin trading. Da haka zaka yanzu kun ga abin da na innan, kun ga yanzu a yadda na inna yanzu na ci riba da kuɗi na sun karu a yadda na innan, saboda na saya kuma na ƙara riba na na sayar. Wannan shine hanyar yin trading na farko. Idan kana so ka canja yanayin trading din shine Idan ka zo nan wurin, ka ga nan wurin shine wurin coin. A nan wurin kuma shine yadda value coin yake karawa a market, yadda value coin yake karawa a market. Nan kuma shine available balance ɗinka da kake da shi. Wannan na riga na yi bayanin sa. To yanzu nan wurin kuma shine ina so na yi amfani da wani coin, ba na so na yi amfani da BNB ne, saboda yanzu na yi amfani da BNB ne. Idan ina so nan duk wani coin ne, duk coin ɗin da na zo na zaɓa, da shi nake so na yi amfani da shi zan buga trading. Yanzu dai kun ga yadda na buga trading yanzu a farko na ci riba. To da haka haka na yi na tara wa'annan dala 30, kusan dala 30 inan da wani abu, haka ne na tara shi. To yanzu abin da damu yanzu na gaba shine za mu zo mu yi na margin account. Margin account, wannan shine margin account. Yanzu ban da ko naira a ciki. Bari mu shiga gurin margin account ku ga yadda yake. Yanzu wannan shi margin account, amfanin margin account, shi margin account suna ba da bashi ne. Bashin da suke bayarwa kuma, yanzu a misali in ka saka kuɗi, za su ninka maka kuɗin da ka sa ne kashi uku. Yanzu a misali idan na saka ₦3, to abin da za su shine za su ninka. Idan na zo bani da kuɗi, zan iya aro kuɗi wanda za su ninka mu wannan ₦3 na wannan sau uku. In kuka lura, za ku sun saka times 3 a nan wurin, wato za su ninka maka kuɗin ka sau uku, amma na bashi ne fa. Idan ka ga mai amfani da kuɗin, sannan zaka zo ka ci riba, zaka zo ka zaka biya su kuɗin da ka saka, za ka biya su bashin kuɗin da suka baka. In kuka kula nan wurin, ga nan shine wurin borrow nan. Bari na shiga ku gani. Nan wurin shine wurin borrow. Ni yanzu na gama biyan kuɗin da na saka, saboda margin account da shine na yi amfani na tara wa'ancan dala 300 da dala 30 da wani, kusan 30 da wani abin da kuke gani. Kawai yadda na saka dalan da na saka bai wuce dala 3 na saka ba, suka bani dala 9. Da dala 9 ne ta buga trade, ne ta buga trading har ya kai dala kusan 30 da wani abu. Bari shiga wurin wannan ina ku ga history na ku gani. Yanzu nan wurin shine wurin history. Kun ga yanzu kuɗin da na fitar da su kenan a wannan wuri. Yanzu wannan duk na fitar da su ne, ganan kuɗi. Bari ga wurin kuɗin da na ara nan. Wayannan su ne adadin kuɗin da na ara, ga suna nan, duk su ne adadin kuɗin da na ara. Kowai kuɗin da na shigo da shi shine dala 3 kawai na fara. Da dala 3 na fara kawai, kullum muna buga trading, muna buga trading, abu yana karuwa, yana karuwa, yana karuwa. Kun ga ganan yawan kuɗin da na karɓa aro nan, na karɓi dala 46. Ganan interest ɗinsu kuma, wato suna ƙara ɗan wani. To kaga interest ɗin nasu ma ba wani yawa ne da shi ba, domin a dala 46 nan kun gani bai kai kwatan dala ba ma interest ɗin nasu. Kada ka damu da interest kawai, wayannan duk bashin da naka karɓa ne. To a wannan dala da na saka dala 4 ne shine ya zama na cewa har kuɗin ya kai kusan dala 70 da wani abu. Shine daga baya na cire, da na biya su kuɗin su, na biya su interest ɗinsu, sai na zo na cire dala 100, dala 30 ɗin da kuka gani. In kuka kula, shine daga baya na yi withdraw, na dawo da ita zuwa spot account. Yanzu bari mu je mu shiga yadda ake yin trading na margin account. Idan kuka shiga wurin account, da gani cewa ga nan wannan na farkon shine converting. Idan kana so ka yi converting din wani coin zuwa wani coin, shine wannan na farkon. Kana so ka canja coin zuwa wani coin kenan ba tare da ka yi trading ba, shine yanzu kun ga a nan wurin duk coin da kake so shine zaka saka shi a nan, sannan ka dawo da shi nan wurin ka yi canja shi kenan. Wannan na biyun kuma shine margin. Yanzu shine za mu shiga, za nuna muku yadda ake trading ɗinsa. Yanzu kun ga nan wurin shine margin. Shi margin bai da bambanci da spot wurin yin trading. Kawai bambancin sa shine shi wannan ana ba da bashi ne, kuma duk lokacin da coin ya ƙara kuɗi ma, in zaka zo zaka sayar, sai sun cire wani interest a kai. Kada ka damu, interest ɗin da suke cira bai da wani yawa. Yanzu a misali kun ga cewa da sabai, kun ga yanzu ya ragu kenan. Kun gani yanzu na siye shi biyar da 74 ne, yanzu kun ga ya dawo da 66. To yanzu ma in na zo zan ƙara saya irin yadda na yi wancan, shine zan ƙara bi na ƙara zuwa na saya a nan wurin. Sai dai wannan kun ga nan wurin wanda aka rubuta risk ratio ɗin nan. Wato risk ratio ɗin nan shine yana nufin cewa yanzu kun ga sun saka 99 99 99, wato bai da wani risk. Idan kaga an saka ya dawo kan ja, to akwai risk kenan, saboda ya zama cewa mutane suna taya coin ɗin ƙasa da suna ba da coin ɗin, suna taya shi random price. Wannan ya ba da coin kaza, suna ƙoƙarin su karya masa farashi kenan, kuma ba a saya. Kamar yanzu masu sell, masu wannan suna ta saya shi, suna ta taya shi, su kuma masu saya ba sa saya a yadda ake tayawa. Yasa za ku ga wannan wurin ya dawo kusa da ja'in nan. Ku nutsu, yadda na yi wancan trading na bani, shi ma wannan haka za ka yi wurin market price. Kuma tunda wancan a baya mun yi magana akan limit, yanzu wannan shine na market price. Kun ga nan su samu wai da kuɗin su borrow za mu yi amfani. Market price shine zan zo in taba ko zan taka total amount ina.
Kawai zan saka na nawa ko nake so na saya. Daga na taya kawai, daga na danna buy kawai, za su saya min ne akan yadda market kawai yake, ba tare da na yi ƙoƙarin rage dala ba ko kuma na yi ƙoƙarin ƙara dala. Shine amfanin market price. Yanzu na zan zo danna, za ga cewa zai tafi ne a market price kamar yadda na spot wallet. Yanzu na spot wallet, yanzu da ina nan da kun ga na ci riban kusan 4 cents, 40 cents kenan na ci riba daga fara ɗin. To wannan dabarun shine nake yi wanda na tara kusan wancan dala 30 da wani abu ɗin da kuke gani. Yanzu wannan ma irin wannan ma shi ma, amma na ni na yi amfani da margin ne saboda margin gaskiya ya fi min riba ne, saboda za su baka bashi sosai, kuɗi kuɗi sosai za su baka bashi wanda za ka buga trading da shi. Game da na yi wancan haka bai da wani bambanci, haka ma za ka zo ka buga margin. Sai dai kawai abin da ban ku bayani ba shine wurin nan wurin. Yanzu zan zo zan yi bayanin sa. Yanzu zan zo in shiga na stop. Na stop ɗin nan yanzu a nan wurin amfanin sa shine ina so in sayi dala, ina so in saya BNB. Yanzu zan zo zan saka stop. Zan zo a misali ga BNB da nake so na saya. A misali na saka adadi ina so na saya a nan wurin shine stop. Idan ya zama na cewa na saka yanzu a misali kamar da na sa 2 dollar ɗin, to idan har ya zama na farashin ta ya yi ƙasa, ya yi ƙasa har ya zo wurin 2 dollar, to shine za a sayar min, za su yadda su shine yanzu za su sayar min kenan, saboda kamar na yi kamar da na danna limit ɗin da nake so na saya ne, inda idan har ya zo wannan wurin kawai za a yadda a sayar min kawai, bara a yadda ya wuce haka ba. Domin ya wuce haka, in ya zama na cewa coin din yana yin ƙasa ne, kaga idan na saka limit zai zama na cewa daga ya zo ya yi ƙasa, ya ƙasa sosai, daga ya zo wani limit din da na zaɓa kawai, in ya zo kawai kar coin din ya wuce haka, kawai ni a sayar min, na yadda kawai. Shine amfanin wannan mai limit din. Wannan shine yadda ake yin trading, wanda shine ni ma yanzu ne ina na tara wannan dala kusan 30 da kuke gani. Ba kuɗin da na shiga da shi shine kawai dala 3, shine kawai na saka a cikin margin account ina. Yadda ake transfer din yanzu, abin da zamu yi bayani shine yadda zaka transfer din kuɗinka daga spot account zuwa margin account. Idan ka zo ka danna transfer ɗin nan, za ku ga ganan ana rubuta from spot wallet zuwa margin wallet. Zan zo zan zaɓi coin ɗin da nake so a nan wurin. Da na zaɓi coin ɗin da nake so, sai na zo sai na danna. Dama daga na zaɓa, dama daga spot account ɗina ne. Misali yanzu wannan shine coin ɗin. Misali yanzu na zaɓi BNB nan. To daga BNB kawai BNB ne zan yi transfer ɗinsa. Kun ga sun nuna cewa gashi nan ina da BNB a nan wurin. Yanzu zan yi transfer. Yanzu ina so zan iya transfer ɗin available BNB ɗina daga spot wallet zuwa margin wallet. Daga na zo na danna maximum ɗin nan, daga na danna transfer kawai, yanzu za ku ga kuɗin yayi transfer. Yanzu kun ga sun nuna transfer successfully nan. To haka ne zaka transfer ɗin kuɗin ka zuwa margin account. Yanzu kun ga kuɗin gashi nan ya shigo cikin margin account nan. Kuɗin kun gansa kwata bai wuce bai da yawa ma sosai. To yanzu ina so na yi borrowing. Na zo na shiga wurin borrowing ɗin nan. Yanzu abin da za su iya bani su, yanzu ina so na yi borrowing, dan na zo na danna coin ɗin, na zaɓe shi, coin da nake so na buga trading da shi. Yanzu sai na zo yana nan maximum. Yanzu kun ga da na saka da ke bai da yawa dai shine sa da ce yana da yawa ne shine za ga sun ƙara sun baka da yawa. To coin din yanzu kwarkwar ma bai kai kwata kwatan dala ba ma, shine kama shine yasa. To haka zaka yi. Bayan ka gama buga trading kuma zaka zo zaka danna repay. Repay shine wurin da ake biyan bashi. Bashin abin da zaka baka, daga ka shigo nan za ga cewa ga adadin bashin da ka karɓa, ga adadin interest ɗinsu da suke so ka biya su. Daga ka zo ka danna confirm ɗin nan, shikenan ka biya su. Daga nan shine zaka iya transfer ɗin kuɗin da ka sa. Amma na in dai har ka ci bashi, ba zai yi kai transfer ɗin kuɗin da ka saka a cikin margin account ba, saboda da wannan kuɗin suka yi amfani suka baka bashin da ka saka. Wannan shine yadda ake yin trading, yadda za ka yi trading ɗin kowane coin. Yanzu mun yi magana akan spot da margin kawai, iya su biyun nan kawai za muku bayani. Na san yanzu babu wani abin da ya rage akan su biyun nan kawai, sai dai in sauran su P2P account da futures account in Allah da nan gaba in kuna so mu muku bidiyon, za mu muku bidiyon yadda ake trading da sosai sosai, saboda yanzu mun gwada kawo muku bidiyon ne mu gane cewa bidiyon zai yi, kuna son bidiyon mu dinga kawo muku irin su koko. Idan kuna so sai ku gaya mana cewa kuna so ku yi mana liking din bidiyon nan. Tabbatar da cewa ku yi mana liking din wannan bidiyon sosai. Yin hakan ne za mu gane cewa kuna son bidiyoyin mu. Kada ku manta kuma ku bar comment ɗinku. Duk wasu hanyoyin da kuke so, duk wani hanyoyin samun kuɗi kuke gani a wannan channel din shine muke koyar da shi.
Za ku je ku yi join ɗin Telegram ɗinmu, domin muna sanar da duk wasu hanyar samun kuɗi a Telegram. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta ku yi mana liking ɗin bidiyon nan. Mun gode.